Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda muka muku bayani, insha Allahu yau muna ɗauke da ci gaban darasinmu na yadda za ka ɗora Exness broker ɗinka a cikin MetaTrader 4. A darasinmu na baya mun nuna muku yadda za ku buɗe account, yadda za ku yi register da Exness broker. To da haka yau za mu nuna muku yadda za ku ɗora shi a cikin MetaTrader 4. Kamar yadda muku bayani cewa za ku riƙe login password ɗinku da server ɗinku da kuma account number ɗin da suka baku. Wannan su ne za ku yi aiki da su zuwa ɗora shi a kan MetaTrader 4. To yanzu kamar haka, idan ka ɗauko wayarka sai ka je sai ka yi downloading, ka je Play Store. In ka je Play Store sai ka yi downloading MetaTrader 4 kamar haka. Ka shiga Play Store kamar haka, sai ka rubuta MetaTrader 4, za su baka sunan nashi kamar a nan kamar haka, sai ka danna ka shige shi haka. Idan ka shiga, to zai nuna maka tsarin guda biyu. Wannan MetaTrader 5 ne, gashi ka lura da kyau, MetaTrader 5 aka rubuta, wannan MetaTrader 4. To kasancewar account ɗin da muka buɗe MetaTrader 4 ne, da MetaTrader 4 za mu yi aiki, da haka sai mu ɗauko wannan mu yi installing ɗinsa akan a wayan mu kamar haka. To da farko sai ka zo nan, bayan ya gama installing ya nuna maka open nan wurin, sai ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi zai nuno maka shafi haka. In ma bai nuna maka haka ba, in ma nuna maka haka, duk abin da ya nuna maka, in bai nuna maka haka ba, wannan wurin na farko shi zaka shiga. Gashi nan wannan kamar arrow na ƙasa da sama, wannan alamar candles ne, wannan alamar abin da ne. To zaka shigo wannan arrow zaka shiga na farko ɗin nan, sai ka danna wannan na farkon, sai ya nuna maka shafin haka. In ka danna wannan candles ɗin zai nuna maka shafin ne kamar haka. To ba shi muke so ba. To wannan na farkon shi zaka shiga, sai ka danna wannan na farkon. Idan ka danna shi haka, to sai ka dawo nan sama nan inda adda alamar icons guda uku, layukan nan guda uku, ba wannan plus ba, ba alamar biro ba, wannan mai alamar icons na nan gefen shi zaka zo sai ka danna nan wurin kamar haka. Idan ka danna nan, to duk abin da ya baka a nan sama ba ruwanka dai nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. To wannan shafin kasancewa ina da account a ciki ne, shi yasa wannan shafin muke so. Wannan shafin gashi, wannan shafin shi muke so a ya kawo ka, gashi kamar haka. Ka diba nan da kyau inda aka sa plus, alamar plus ɗin nan da wannan icons ɗin da waɗannan, wannan shafin muke so. Sai ka zo nan sai ka danna wajen plus ɗin nan. Idan ka danna wajen wannan plus ɗin, to zai nuna maka wannan shafin, open a demo account, login into existing account. To wannan existing account ɗin kada ka mance, tunda ka riga ka buɗe account, to wannan existing account ɗin nan zaka zo ka danna. Idan ka danna sai ka je ka aza wancan account ɗin naka dan kana da shi. Da haka sai mu zo sai mu danna shi kamar haka. Idan muka danna ba zai nuna maka wa'annan ba, wannan ne zai nuna ma a nan wurin. To sai ka zo ne aka ce find broker. Dama broker ka Exness ne, in IC Market ne, in ko wani ne, nan zaka zo ka rubuta broker sai ya fito ma. To tunda sun ce mu nemo broker ɗinmu, sai mu zo nan sai mu danna shi haka, sai mu rubuta shi sunan broker ɗin namu kamar haka, Exness, Exness. To kana fara rubutawa zai fito maka da shi haka. Idan ya fito maka da shi ya, sai ka zo sai ka diba lokacin da ka buɗa Exness Real 10 ne sun ka baka, Real 20 ne wannan server naka, shi yasa nace zaka aiki da shi ya. Sai ka zo mafi akasari wa'annan Real 17, Real gasu nan, Real 20, mafi akasari sun fi bada ma Real 20. Sai ka zo sai ka danna wannan Real 20 din sai ka rubuta. To da yake demo account ne nan zan aza muku ku gani. To shine dan ka kula da kyau nan wurin. In ka kula ga suna cewa Exness Real 8, Real 9. To dama a naka sun baka Real ko nawa sun ka baka shine zaka dora. To sai ka zo nan kaman a broker da wannan ne in account ɗin da zan aza Real 10 ne, sai in zo nan sai in danna shi kamar haka. Idan na danna shi haka sai in danna nan. Idan na danna nan zai nuno maka wannan tsarin kamar haka. Gashi nan Exness Real 10. To sai in zo nan wurin sai in sa login. To wayannan lambobin da suka baka na can da na gwada maka a cikin lokacin da ka buɗe account da su, su zaka zo ka aiki da su. Na sai yanzu in sa 71, sai in sa 26, sai in sa 43, sai in sa 21.
Idan ka sa shi haka, sai ka zo nan inda ka sa password. Password ɗin da ka buɗe can da shi, ya password ɗin da ka sa shi, zaka zo nan sai ka ɗora inda ka sa password. To zan zo in rubuta password ɗin nawa kamar haka. Gashi na sa password ɗina kamar haka. To gashi nan zaka zo, sai ka zo nan sai ka danna wannan sign in ɗin. Sai in danna sign in ɗin kamar haka. To zai wuce da kai, zai zo sai ka tsaya ka jira. Nan za ka jira shi. In ka sa daidai, to zai nuna maka account ɗin da gare ka a nan ƙasa, authorization fail, saboda ina da shi a ciki. Idan baka sa daidai ba, shine zai nuna maka wannan authorization fail ɗin da ya nuna. To don haka yanzu abin ɗinmu ya hau. Haka zaka bi tsarin da ka aza shi haka naka zai hau. In dai ka sa komai daidai, ka sa wannan login ɗin daidai, ka sa wannan password ɗin daidai, kuma ka ɗauko wannan Exness ɗin daidai, to komai naka zai hau. To idan ya hau, zai buɗe maka shafin kamar haka. Zai buɗe maka shafi kamar haka. Bari mu jira zai buɗe mana. Zai buɗe maka shafin kamar haka. Zai buɗe sai ya hau haka, za ka gane shi haka. To in ka gan shi haka, to haka shi alama cewa ya hau. Sai ka dawo nan, sai ka zo sai ka danna nan. Idan ka danna nan, to gashi yanzu ka lura da kyau wannan wurin. Idan kana son ya ƙara matsewa, za ka sa aza hannunka guda biyu sai ka ja shi ƙasa haka. In kana so kuma ya yi abin da za ka aza hannunka guda biyu sai ka ja shi sama, kaman kana son ka yi zooming ɗin hoto a wayarka. To haka za ka yi ka jawo shi ya ƙara girma. In kana so kuma ya koma ƙasa, ƙasa za ga koma ƙasa. Gashi kamar haka. To yaya za ka yi ka saita wannan? Dan lokacin da za su baka ba haka za su baka shi ba. Kai za ka zo ka yi wannan setting. Idan suka zo suka baka wannan, sai ka zo nan in za ka ebe, za su baka wani layi guda biyu a nan wurin da suka baka, sai ka zo nan sai ka danna wannan alama F ɗin nan haka. Idan suka baka alama F, sai ka danna alama F. Idan ka danna alama F, sai ka zo sai ka ebe wannan. A'a, sorry, ba alama F za ka danna ba. Za ka dawo baya. Za ka zo in suka baka shi suka iya buɗe haka, to sai ka zo. Idan ka zo nan wurin, dan akwai moving average, za ka ga wasu layuka guda biyu da suka sa maka ana. Idan kana son ka fitar da shi ya koma daidai kamar haka ɗin ba tare da wani abun nan ba, za ka zo ka saita wannan candles ɗin naka su zama daidai yadda ka ganawa da blue da ja. To sai ka dawo sai ka zo nan. Za ka zo sai ka zo nan sai ka diba, sai ka ce to yanzu kana son ka saita shi, sai ka dawo sai ka danna nan wajen wayannan abun nan guda uku gashi nan wurin. Sai ka zo sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo nan inda aka sa setting. Idan ka danna inda aka sa setting, sai ka jawo ƙasa, sai ka zo za ka ga inda aka sa color, ga su nan, nan wurin colors, sai ka zo sai ka danna nan. Idan ka danna nan, to in kana son ka yi seti irin nawa, to ka diba da kyau ka gani ga yadda za ka ɗora su da kyau. Nan sha custom, nan background white, nan black, nan ga su nan dai kala, duk kalar da kaka so. In kana son irin nawa, haka za ka ɗora. In kuma kana son ka sa naka wani tsari, to haka za ka yi. Wannan setup ne da na yi nawa haka. To in ka gama sa su haka, bar down red, blue candles blue, bar candles red, chart line black, gas. In ka ɗora su kama haka, sai ka zo nan inda aka sa done ɗin nan, sai ka danna done, sai ka fita, sai ka sake dawowa, sai ka zo sai ka danna wajen candles ɗin nan. Kana danna candles ɗin nan, to za ka ga wannan setting ya hau haka. Idan ya hau maka haka, to yanzu ka riga ka saita. To abu na gaba da ka lura da shi ya wayannan su ne pairs ɗin nan wurin, su ne pairs ɗin. To yanzu kana son ka ɗauko GBP XAUD. Yanzu misali, yanzu kana son ka ɗauko duk wanda kake so ka ɗauko, za ka zo nan, sai ka zo nan wajen plus ɗin nan. Kana son ka ƙara pairs ɗin nan, ba za ka ga wayannan ba, ba za ka ga XAU USD ba, ba za ka ga GBP USD ba, EUR USD, duk sai ka je ka ɗauko su da kanka. To sai ka zo ka danna nan wajen alamar plus. Idan ka danna nan, sai ka zo nan, duk pairs ɗin da ka so ka ɗauko, sai ka rubuta shi a nan sama. Kamar nan yanzu, kamar sai mu ce, sai mu rubuta mu ce XUD X. Kaga duk an baka sunan duk wanda haka so na wurin da ka taɓa shi haka, to ya yi appearance a can, ya bayyana a can duk wanda ka taɓa. Bari mu sake rubuta wani EUR. To duk wanda ka taɓa a nan ya bayyana a can. Ga su za ka isko kuɗaɗen ne, ko Europe ne versus Hong Kong dollar. In su za ka yi trading da haka za ka je ka gansu. Da ka taɓa wannan haka, to ya bayyana a can.
Don haka dama mafi akasari pairs ɗin da nake aiki da su XUD USD, wannan na riga na kashi can. XAU US, sorry, USD, shi ma na kashi can. E GBP USD, GBP USD, duk wanda ka san shi ma na kashi can. Da haka in ka riga kashi can, ba za ka gan shi nan ba. Shine in na nuna maka kamar haka, za ka gani ga su, ga su nan na gwada maka. Gashi na kawo wannan AUD GBP. Yanzu ga waɗannan guda biyun da na sa yanzu, ga su nan sun yi appearance a nan. Da haka da ka taɓa akan jikin shi haka, ka taɓa shi akan jikin shi haka, zai ce maka "open chart". To sai ka dawo nan, sai ka danna wannan open chart din. To shine zai nuna maka candles din, ga su kamar haka, ga su. To idan ka taɓa nan, za ka taɓa screen ɗinka haka sau ɗaya, to zai nuna maka 5 minute chart, 15 minute chart, 30 minute chart, 1 hour chart, duk chart ɗin da ka san ka ya nuna. Kamar yanzu muna son ya kuma 5 minute chart, sai mu danna 5 minute ɗin nan. To wannan chart ne na 5 minutes, gashi haka. Idan muna so ya koma mana 30 minute chart, to wannan chart ne na 30 minutes. To da yake dama wannan icons ɗin mu cika aiki da su ba, kamar dai GBP USD su ne na fi yawan trading da shi. Kamar haka, gashi, sai ka danna shi kamar haka. To gashi, ga yadda kasuwa take tafiya. Gashi wannan 30 minute chart ne. Gashi nan zaka ga chart din 30 minute chart. To sai ka zo ka dawo, sake dawa wannan 15 minute chart, gashi kamar haka. Ina tsammanin kuna bibiye da mu a cikin darasin namu kamar haka. Wannan 15 minute chart. In kana son 5 minute chart, sai ka shiga 5 minute chart, gashi kamar haka. Idan kana son 1 minute chart kuma, in kana son 1 minute chart, sai ka danna shi kamar 1 minute chart. To yanzu wannan shine wannan shaidar kamar haka. To yanzu sai kuma gaba, abinda zan nuna muku gaba shine, yanzu misali kana son ka yi buy a wannan GBP USD din, kowane pairs idan ka zo ka dora kai ne, idan za ka yi buy, sai ka zo nan waje wannan icons ɗin plus ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka diba nan, wannan shine leverage ɗinka. Ka tabbatar da cewa baka cika shi da yawa ba. 0.01 yake a nan, ko 0.02, ko 0.3, 0.03, ko 1 lot size. Wannan su ne lot ɗinka. I mean, na ce leverage. Wannan lot ɗinka ko 0.01 ko 0.02. Sai ka zo nan, in kana son ka kame da shi 0.02, sai ka taɓa wurin kamar haka, sai ka dawo da shi ne, sai ka danna 2. Yanzu ya koma 0.02. Idan buy za ka yi, to shine za ka danna alamar buy. Sorry, GBP USD quarters, shi bai tafi ba. To in sell kuma za ka yi, za ka zo ka danna shi kamar haka. Yanzu gashi na yi order ta sell, gashi na yi sell. Yanzu gashi kamar haka, gashi nan wurin na yi sell. To yanzu idan ya ci gaba da yin ƙasa, shine zan yi riba. Idan ya ci gaba da yin sama, shine zan faɗi. Abinda nake so ku lura da shi kenan wannan kasuwar. In ya ci gaba da yin ƙasa nan, to shine zan ci riba. Idan ya ci gaba da yin sama, zan faɗi, saboda sell na yi. Na yi sell ɗin USD akan GBP, shine ma'anar. In kuma buy na yi, to ma'ana in na danna buy, to shine idan ya yi sama. Me yake faruwa ba lokaci sa tana wannan. In kuma zan fita kasuwa, yanzu zan fita kasuwar, zan fita da loss ɗin da faɗuwar da na yi. Yanzu gashi nan kamar akwai matsalar service ne. Kamar ina so in fita da faɗuwa, to sai in zo, sai ka zo, kana saka fita yanzu kasuwar gaba ɗaya, kana saka fita, sai ka zo sai ka danne nan wurin. Idan ka danne shi haka, sai ce maka "close this trade". Sai ka danna wannan close ɗin, sai ka zo nan ƙasa, sai ka ce "close with loss". A cikin faɗuwa ne, in profit ne za ka ga "close with profit". To tunda nan close with loss ne, sai ka danna nan. Kana danna shi kenan, order is closing, ka fita. In za ka zo kuma ka diba ka ga, ka sake dawowa ka sake shiga, shine za ka danna wannan, ka sake zuwa ka zaɓi wanda kake so ka shiga da shi. Kamar ina son shiga wannan gold ɗin kamar haka, sai ka danne shi, ka mace shi, sai ka danna open chart. Idan ka danna open chart, kamar gashi haka, ina son in zo na in yi buy, sai in zo sai in sake danna haka, sai in danna buy. Is this available? Akwai matsalar network ne, shi yasa yake wannan yawa yawa haka. To in kai buy ko kai sell, duk haka za ka yi. To yanzu Sai mu sake dawowa kamar nan. Yanzu wannan na biyu mun gama. Nan inda zaka ga pairs ɗinka, nan inda zaka ga candles ɗinka ne. Gashi yanzu aka candles ɗin muke. To, wannan na uku gashi nan. Wannan na uku shine zai nuna maka balance ɗinka a nan wurin, ko nawa ne a gare ka. Yanzu wannan balance ina da dala 79 a nan wurin. Wannan kuma nan shine zai gwada maka riba da ka samu a ranar ko riba da ka faɗi a ranar. Gashi haka. Yanzu nan bari mu fara da one day. Yanzu wannan na one day ne wanda na shiga yanzu. Duk abin da ka samu a yinin ran nan zai gwada maka nan. Gashi ka faɗi ko ka ci riba. Gashi profit 0.74, faɗuwa na yi. Balance 0.74. A yau ba abin da na samu. Inda na samu profit, zan ga abin da na samu a nan, zan ga kuma trade ɗin da na yi duk a nan ƙasa. Duk da na zan gasa a nan ƙasa. To, in kana son ka gani tsawon wata ɗaya, to shine zan nuna maka tsawon wata ɗaya kamar trade ɗin da na yi. Gashi kamar haka, last month, gashi wata ɗaya, sai in danna shi haka. To, shine zaka ga duk abin da ka faɗi da abin da ka ci riba. Yanzu gashi deposit, gashi kasancewa wannan account ɗin na faɗi gaskiya garai da yawa har da ba a zato. Don wannan watan trade ɗin bai man kyau ba. Yadda ka gani anan haka, ko asalin a account ɗina gaskiya haka na samu matsala da faɗi wannan watan. Gashi nan wannan, amma wannan demo account ne, ba account ɗin na ƙwarai ba ne. Gashi in kuka lura za ku gani, gashi profit a wata ɗaya, faɗuwa na yi. Deposit gashi, ga abin da na deposit a wannan account ɗin. Balance ga abin da ya rage yanzu a wata ɗaya. In kuma za ka dawo da shi na one week, gashi na sati ɗaya zai nuna mana. Gashi na sati ɗaya, gashi sati ɗaya, trade da na sati ɗaya, gashi shi profit na samu na dala 23, deposit ashirin da wani mutum ne na faɗi gaba ɗaya. Amma wannan na sati ne na samu dala 23. Deposit gashi, balance ga abin da a ciki a sati ɗaya kenan da na wuce. Ga trade da na yi nan wurin. In za ka gano na 3 month gaba ɗaya, na wata 3, gashi nan, sai ka danna shi kamar haka, zai zo ya nuna maka. Gashi duk 3 month, duk da na yi gaba ɗaya ga wannan account ɗin, to zai nuna maka shi a nan wurin. To, don haka haka za ka bi gashiya nan. Kuma ba ruwanka da wannan. Wannan wani news ne na harka abin da suke yake fita, ba ruwanka da shi kawai. Illa dai wa'annan ɗaya, biyu, uku, huɗu, wa'annan su ne za ka aiki da su. Duk abin da annan su ne za ka gani kamar a nan wurin. Da haka wannan darasin namu kenan na yadda za ka ɗora account ɗinka a MetaTrader 4 kuma yi trading da shi, ka yi abin nan da shi. Yanzu wannan shine darasin namu na biyu. Idan kuma kana bin signal ne, wani ya ce maka, ko da yake bari darasinmu na gaba insha Allah za ku ga abin da nake nufi a gaba. Masalam, wannan shine darasinmu na yau. Da haka ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin insha Allah a cikin wannan tashar muna tafi da darussa wanda in Allah ya yarda za su taimaka muku, hanyoyi tun daga trading da kuma wasu hanyoyi na yadda za ka yi ka samu kuɗi a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu da ku bidiyo na gaba. Ma'asalam.